Matar Sugar Daddy kashi na 21.
Dan yau yanda yake jin wannan sha'awar, mace ɗaya ba isarsa za ta yi ba. In ko ya ce zai yi abu da mace ɗaya, komai zai iya faruwa. Wannan dalilin ya sa ya ce dukansu su je. Yau ko tsayawa yin wani shiri bai ba, ya ɗauki key ɗin mota da waya ya bar ɗakin. Yana fita ya ce mai gadi ya buɗe mai gate. Sane ya aike sa ya amsa da to, kannan ya wage masa gate ya ja mota ya bar gidan ya nufi hotel. Kasancewa ya fi su kusa da hotel ɗin ya sa ya riga su ƙarasawa. Bayan ya yi parking ɗin motarsa ya fito ya wuce ciki. A reception ya tsaya ya karɓi key ɗin ɗakin da ya saba zaɓa kullum. Dan ya saba da su sosai, kusan kullum yana zuwa hotel ɗin, shi sa in ya zo ba sa tambayar sa ɗaki nawa yake so. Kawai miƙa masa key ɗin ɗakin da ya saba shiga suke yi sai ya wuce. Haka yanzu ma ta kasance, don kuwa miƙa mai key ɗin suka yi kafin ya wuce ya nuna musu hoton 'yan matan da za su zo su same shi don kar su zo su hana su shiga. Kannan ya yi ciki, yana shiga ya tuɓe komai nasa ya hau gado ya jingina bayansa da filo. Kannan ya shiga wasa da Hajiya babbarsa yana lumshe idanu. Bai wani jima da zuwa ba ɗaya mai suna Jessica ta ƙaraso, kasancewa a buɗe ya bar ƙofar ya sa tana zuwa ta tura ƙofar ta shiga, kannan ta maida ƙofa ta rufe. Za ta sa key ya dakatar da ita hanyar cewa, "No, ba sai kin saka key ba, akwai Julie na nan zuwa, don yau sha'awa nake ji sosai, ke kaɗai ba za ki iya da ni ba, dole sai ku biyu." Kai kawai ta kaɗa kannan ta ƙarasa ciki don bata isa ta yi magana ba. In ta yi magana tsaf zai iya korarta, ita kuma ba ta son ta cuci kanta. Wannan dalilin yasa ba ta yi magana ba. Ƙarasowa ta yi ta cire kayan jikinta kannan ta ƙarasa gaban gado ta hau ta kama Hajiya babbarsa. Nishi Jas yake suna haka ɗaya budurwar tasa ta ƙaraso. Kasancewa ita ma ta san halinsa yasa da ta zo ta gansu tare da waccan budurwar bata damu ba, ta rufe ƙofa ta ƙaraso ciki ta tuɓe nata kayan ta hau ita ma don a yi da ita. A daren ranar Jas kwana yayi yana haƙar 'ya'yan mutane sai wajen ƙarfe 4 na asuba sannan suka gama. Wanka ya fito ya maida kayan jikinsa, ya ɗauki wayarsa ya tura musu kuɗinsu, sannan ya ɗauki key ɗin mota ya sauka ya bar hotel ɗin ya bar su. Yana fita suka ɗaura daga inda suka tsaya, don kuwa fitarsa ke da wuya suka sake ɓarɓarcewa a saman gado suka ci gaba da tsotse-tsotsen junansu da lashe-lashe. A taƙaice dai ba su bar hotel ɗin ba sai 7:30 na safe. Bayan kwana 5 Hajiya Sadiya. Hajiya Sadiya kamar yadda ranakun dawowar Dadi yake matsowa haka ita ma gabanta ke ƙara faɗuwa. Don kuwa duk da bawa Cucu wannan kuɗin da ta yi, amma har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Dan gani take kamar Cucu za ta iya tona mata asiri in Dadi ya dawo. Ya kira ta da dare ce sun bar Dubai shekaran jiya, suna ƙasar Australia, zuwa jibi za su dawo Najeriya. Da kafin wannan abin ya faru Allah Allah take su dawo, amma yanzu bata ƙi su ƙara kwana a can ba. Ɓangaren Ibrahim ko ya sha kiranta a waya ya ji shiru, kwana 2 bata yi maganar haɗuwarsa ba, bata kuma neme shi a waya ba. Ta ce ya bari za ta neme shi, yanzu ba ta da lafiya. Yana jin haka ya ce zai zo ya duba ta, nan ma ta hana shi. Da ya dame ta da tambaya ta kashe kiran haɗe da kashe wayar gaba ɗaya. Gidan Hajiya Maryam tsaye take a kicin tana faɗa wa Laure abin da za ta dafa Alhajinta dan yau zai dawo. "Yauwa Laure, kin ji abin da nake cewa ko?" Cikin farin ciki Laure ta amsa da, "Eh Hajiya, kar ki damu, zan yi komai yanda kike so. Za a dafa Alhaji abinci mai daɗin gaske. In ya ci sai ya yi santin abincin." Murmushin jin daɗi Hajiya Maryam ta yi kafin ta ce, "Yauwa Laure, haka nake so. Shi sa nake son ki saboda kina ji da ni da Alhaji. Ba kuma ki wasa da aikin ki ko kaɗan." "Allah sarki Hajiya, ai ku ɗin ne akwai kirki, kin ga ko dole na so ku." "Haka ne, bari na je na shirya kar ya dawo ya same ni a haka. Ke ma ki sauri ki gama aikin nan don bana son ya dawo ya tarar ba a gama abinci ba." "Tom shi kenan," Laure ta amsa. Daga haka Hajiya Maryam ta juya ta wuce bedroom ɗinta. Laure ta bi ta da harara haɗe da cewa, "Ki gama rawar ƙafarki akan Alhaji, daga yau Alhaji zai tashi daga Alhajin Maryam zai koma Alhajin Laure. Bari ma na hanzarta na gama aikin nan na je na yi kwalliya da wannan kayan nawa da na karɓo daga wajen telan jiya." Ta ƙare magana haɗe da ci gaba da aikinta. Da misalin ƙarfe 5 na yamma tana ciki ta ji ƙarar shigowar mota, da sauri ta ɗaura ɗan kwalinta haɗe da ɗauko wannan ƙwallon da boka ya bata ta saka a idanuwanta, kannan ta fito da sauri don tana so kafin Alhaji ya haɗu Hajiya ya ganta. Cikin sauri ta fito daga bedroom ɗinta ta yi hanyar fita. Daidai ya zo zai shiga falon suka haɗu, cikin sauri ya ja ya tsaya, tana cikin haɗa fuska ya ɗago kansa haɗe da buɗe baki da niyyar yin masifa. Sai Laure ta ɗaga idanunta suka sarƙe cikin na juna. Lokaci ɗaya ya sassauta fuskarsa haɗe da sauke ajiyar zuciya kannan ya sakar mata murmushi haɗe da furta, "Lauren Alhaji Musa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa kamar a sace ki?" Murmushi Laure ta yi kannan cikin wani irin murya da ita kanta bata san tana da irin muryar ba sai yau ta buɗe baki ta ce, Lauren Alhaji fa kace, wai da gaske ni taka ce? Sosai ma kuwa, bari ma ki gani, ya faɗi haɗe da matso da bakinsa sai nata da niyyar yi mata kiss a leɓe, sai suka ji an ce a bayansa, me zan gani haka Alhaji? Cikin sauri suka ɗago suka kalli wajen da suka ji murya. Ido huɗu suka yi da Hajiya Maryam da ke tsaye ta ci ado, kallon kallo suka yi somayi. Cikin ɓacin rai ta nufi inda suke, tana ƙarasa ta sauke ma Laure lafiyayyen mari. Bata sauke hannunta ƙasa ba ita ma Alhaji ya sauke mata mari har guda biyu wanda ya fi na Laure. Dafa kuncinta ta yi cikin mamaki ta shiga kallon Alhaji Musa, don tunda suke da shi ko yatsa bai taɓa nuna mata ba, sai gashi yanzu akan banzan 'yar aiki ya mare ta. Bata gama mamaki ba sai a lokacin da ta ga Alhaji Musa ya kalli Laure cikin wani irin murya da ke nuna tsantsan so ya buɗe baki ya fara magana. Sorry bebin Alhaji Musa, marin da zafi ko? Kai Laure ta gaɗa masa haɗe da turo baki gaba cikin shagwaɓa ta buɗe baki ta ce, eh da zafi ma sosai. Okay sorry, na rama miki, kin ji daɗi ai ko? Ɗan murmushi Laure ta saki, sannan ta saci kallon Hajiya Maryam ta ga bakinta buɗe da hanci tana kallon su. Mai da dubanta ta yi kan Alhaji kannan ta kalle shi ta gaɗa mai kai haɗe da buɗe baki ta ce, sosai ma Alhaji. Ajiyar zuciya ya sauke kannan ya kalle ta ya ce, mu je ki haɗa min ruwan zafi ne wanka, na gaji. Sai da ta zaro ido waje tukun ta faɗi, Alhaji bedroom ɗinka zan je? Ba tare da Alhaji ya damu ba ya buɗe baki ya ce, eh mana, bedroom ɗin nawa ne, ko ba za ki haɗa min ba ne? Saurin girgiza kai ta haɗa ce, a'a Alhaji, na isa na ce ba zan haɗa maka ba? Ban isa ba gaskiya, mu je na haɗa maka. Ta faɗi haɗe da janyo jakar hannunsa. Hannunta ya kama ya ja suka bar wajen suka nufi bedroom ɗinsa suka bar Hajiya Maryam a tsaye. Suna cikin tafiya suka ta ce, Alhaji wai me kake shirin aikata ne haka? ‘Yar aikin mu ce fa kake ƙoƙarin kai ta bedroom ɗinka. Dakata da tafiya suka yi kan nan Alhaji ya juya ya kalle ta ya buɗe baki cikin haɗa fuska ya soma magana. Daga yau sai yau kar ki ƙara kiran bebi na da ‘yar aiki, ke ce ‘yar aikin ba ita ba. Kuma daga yau ke za ki dinga yin duk aikace-aikacen gidan nan. What? Wallahi ba zan taɓa zama ‘yar aiki ba har abada. Ai kuwa in dai ba za ki yi aiki ba za ki tattara kayanki ki bar min gidana. Yana kaiwa nan ya juya ya ja hannun Laure suka shige bedroom ɗinsa. Ita kuwa Hajiya Maryam tana ganin sun shiga bedroom ta zauna a ƙasa ta fashe da kuka. Cikin kukan ta buɗe baki ta fara magana, wayyo Allah na. Na shiga uku ni Maryam, wai me ke faruwa ne, me yasa Alhaji na ya canza cikin ƙanƙanin lokaci? Haka ta dinga tambayar kanta, ganin ba mai bata amsa ya sa ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Alhaji, sai dai kash tana zuwa ƙofar ta murɗa ta ji a kulle. Zama ta sake a wajen ta saki wani kuka. A cikin bedroom ɗin kuwa suna shiga ta ajiye jakarsa da ke hannunta saman kujerar da ke manne da gado, kannan ta soma bin bedroom ɗin da kallo dan ba ƙaramin kyau ya mata ba. Katse mata kallon Alhaji Musa ya ta hanyar ce, haba baby, kina kallon bedroom sai ka ce baki taɓa gani ba. Juyawa ta kalle su haɗe da ce, haka ne Alhaji, amma sai na ga yau bedroom ɗin ya ƙara min kyau fiye da kullum. Sai da Alhaji Musa ya ɗan yi dariya kafin ya buɗe baki ya ce wani abu, to gaskiya tunda bedroom ɗin ya miki kyau na fasa canza kayan ɗakin, da cewa ne zan canza komi tunda wannan sun fara tsufa, amma na haƙura sai zuwa wani lokaci kawai. Haba Alhaji, dududu yaushe ka canza wannan kayan ɗakin? Bai fi shekara ɗaya fa da canza shi ba. Kai Alhaji ya girgiza, ai ba a cika shekara ɗaya ba ma, wata 10 cif cif yanzu. Okay, na tsai da kai da surutu, bari na taimaka maka ka cire kaya mu je ka watsa ruwa. Okay, amma dai tare za mu yi ko? No, ni na yi wanka na, amma zan taya ka ne in ya so da daddare ma yi tare. Okay, ba damuwa, ya faɗi. Taimaka masa ta ya cire kayansa ya rage daga shi sai boxer, kannan ta kama hannunsa suka wuce toilet. Ruwa ta haɗa mai cikin bahon wanka kannan ta kalle shi ta ce, bismillah. Ɗan kwaɓa fuska ya kai, in ka ga yanda ya sai ka ɗauka ƙaramin yaro ne. Me ya faru Alhaji na? Ta tambaye shi. Kin ƙi cire min boxer mana, kin ce na cire da kaina. Ɗan murmushi ta kan ta ce, to sorry, bari na cire maka. Ta yi magana haɗe da sunkuyowa kaɗan ta saka hannu ta zare mishi ɗin. Tana yin ƙasa Hajiya babbarsa ta bayyana. Kallon ƙatuwar Hajiya babban ta yi sannan ta fara magana a zuci. Ai kuwa zan sha daɗi yau ni Laure. Haba, shi sa idan ka saka wa Hajiya take damun mutane da ihu da sambatu. Haba baby, baki ƙarasa cire min bakin tsaya kallon ta. Alhaji ya katse mata tunani. Sorry Alhaji, missing ɗin Hajiya babban naka na yi sosai, shi sa nake kallon ta. Allah sarki, kar ki damu, bari na shiga na yi wanka na ji daɗin jikina tukunna sai na zo. Sauran magana ya maƙale a bakin Alhaji sakamakon kama Hajiya babbarsa da ya ji an yi nishi Alhaji ya so mai da ƙarfi. Tana jin haka ta miƙe zumbar ta shiga buga ƙofa, tana buga tana magana. Laure, wallahi yau ba wanda zai raba ni da ke sai Allah. Kin shiga gonata zaki sha mamaki, zaki gane shayi ruwa ne. Wallahi in kin fito sai na kashe ki dan ubanki, zo ki buɗe min ƙofar nan. Tana yi tana zagin Laure. Laure kam sai ma ƙara himma da ta yi. Alhaji Musa kan bai ma san ana knocking ba ballantana yayi magana. A bakin gate kuwa Kallon mai gadi direba ya kane ce, gaskiya Alhaji akwai jaraba, yanzu daga dawo shi har ya hau network. Mai gadi ya amsa da cewa ni ma jaraban nan nasa na ban mamaki, amma sai dai ina mamakin ta yanda ihunsa na yau ya fi na kullum, kuma gashi tun ɗazu nake jin sunan Laure yake faɗi. Dariya direba ya kafin ya ce, kai ka manta babu abin da daɗi baya sa ni, ina ga yau daɗi ne ya masa yawa shi sa ya manta da sunan Hajiya yake kiran sunan Laure. Ni raina ma ya ɓaci da yake kiran sunan masoyiyata, cewan Jibrin direba. Dariya mai gadi ya kalle shi, yarinyar da bata damu da kai ba zaka dinga takurawa kanka a banza, ni wallahi sai kuma ya shiru bai ƙarasa ba. Lafiya? Jibrin direba ya tambayi mai gadi. Kamar fa ba lafiya a gidan nan, dan muryar Hajiya Maryam nake ji tana zagin Laure, ya kamata mu shiga mu duba.